Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Sheikh Murtala Bello Asada ya fito ya yi wa Asadus Sunnah wankin ɗauraya game da furucinsa a kan Bello Turji na cewar Bello Turji ya yi saranda. Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da rahoton zazzafan martanin da Sheikh Murtala Bello Asada ya yi zuwa ga Asadus Sunnah kan furucinsa na maganar cewa Bello Turji ya yi saranda da har ya ba da wasu kaɗan daga cikin makamansa. Kuma rahoto na nan gaba za ku ji, za ku gasgata wannan maganar, kuma za ku tabbatar da hakan, don yanzu inda a rahotonmu na baya mun kawo muku bayanin da Asadus Sunnah ya ce illar da 'yan sa kai suka yi ta fi illar da 'yan bindiga suka yi wa mutane, a cewar Asadus Sunnah. Inda yanzu Sheikh Murtala Bello Asada ya fito ya bayyana gaskiya game da furucin da Asadus Sunnah ya yi kan cewar daga lokacin da aka ce an yi zaman sulhu da Bello Turji har kawo yau, har kawo yanzu babu wanda ya kashe shi Bello Turjin, a cewar Asadus Sunnah a baya a rahoton namu na baya da muka kawo muku. Bayan kuma wannan ba gaskiya ba ne, a cewar Sheikh Murtala Bello Asada, inda ya fito ya gaya masa waɗanda Bello Turji ya kashe bayan zaman sulhun da suka yi, inda ya ce babu fa maganar saranda da Bello Turji, kawai yaudarar mutane kuke yi, aka haɗa baki da ku ake yaudarar su. Bayan zaman naku da Bello Turji ya yi saranda ba gaskiya ba ne. Ya faɗo wasu sirrika da alamu da gaskiya a cikin maganganun Sheikh Murtala Bello Asada, don ya kore wasu shubuhohi na Asadus Sunnan da ya kawo, inda ya ce gayyatar wasu daga cikin malaman 'yan siyasa aka yi, aka ba su 300,000 uku, ƙananan cikinsu kuma 200,000, duk akan haka suke wannan ɓarin zancen na ƙarya. Ya dai magantu sosai, sai ku gyara zama domin jin bayanin nasa daki-daki, ga kuma saƙon nasa.
Da martani.
To don su samar da wa tsaro. Amma ka san cewa ta'addancin 'yan sa kai yanzu ya zarce ta'addancin 'yan bindigan nan? Da hujja.
Nan ka gano kariyar su ake yi, ba wai sunna ake nufi ba, kariyar su ce ake yi. Kuma mun san masu kariyar. Don sun yi gaba gare mu mun jiya. Kuma mu ma an taya mu, an nemi mu zo mu yi kariyar. Ya zan kare mai laifi? Na rantsa da Allah ko uba na ya laifi ba zan kare shi balle wani. Ya zan kare mai laifi?
Kun ɗan ji abubuwan da ke gudana, musamman maganganun da Murtala Asada ya game da 'yan ta'adda. Murtala Asada ya daɗe yana cewa 'yan ta'adda an san inda suke, da ganga an ka ƙyale su. Suna kashin mutane. Magana ta tabbata ko bata tabbata? Ta tabbata ko bata tabbata ba? To kun ga shekaran jiya na yi magana akan wani makirci da makida da ake son a hito da ita don awa Bello Turji mahita. Sai an ka samu yaran 'yan siyasa. Dama na faɗa muku, 'yan siyasa abin da za su biɗa wanda yake da alaka da malanta, a ce ka ji an soke mu ta kamar da martani. Don Allah akwai wanda ka iya tarun wannan guguwa? Ai ita wannan guguwa Allah a tare da ita. Shi na an ka samu yaran 'yan siyasa sun koyo, to mu ba za mu yadda a soki wane ba. Ku diba haku ga bayani na ne, nice taro an kai Kaduna, da Kaduna an ka tashi an kai Shinkafi, da Shinkafi an kai wurin Turji. Waɗanga hoda sun kasa an kai taro an ka tafi Shinkafi, da Shinkafi an kai wurin Turji, suna ka tai muna ƙarya suna cewa a kawo Turji ko mace ko raye, suna nan suna biɗace ruwa jallo. Ashe ƙarya ta suka yi, dama sun san inda yake kuma sun san yadda aka yi waya da shi. To da sun ka tashi kuma sai ya zama mallaman da sun ka ɗauka bobayina. Don wallahi duk wanda ya taho sai ya tabbatar da abin da Murtala Asada ya ce. Sai ga ɗaya daga cikin wanda a cikin tahe yana hudin in ba a sani ba, dan nan da mun ka tashi Kaduna sai Shinkafi, da Shinkafi sai wurin
Don mitin ɗinmu na ƙarshe na san akwai wasu 'yan uwa da suka halarci mitin ɗinmu a nan garin Kaduna. A wajen mitin ɗin aka sanar cewa daga nan in mun gama za mu tafiwa. Da wanda bai san cewa wannan kwamitin da aka ce za mu je Shinkafi ba, don baka sani ba ka ji daga bakinmu, wajen Bello Turji muka je. Kuma
Ba kar maka Allah missa baka faɗi tun sanda kun ka zo ba. Da ranar da sun ka zo zuwa ranar da ni yi maganar an yi wata guda da zuwan farko, amma kun ka ɓoye ba ku faɗi ba, ashe akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa. Muna roƙon Allah duk abin da kuke kitsawa Allah shi tona shi, Allah shi bayyana shi. Shi yasa kaga an ɗauko waɗanda ake so su mai da martani, kaga malami kamar ɗan tauri yana zanzana ni an kai wai an soki Nuhu Ribadu, ba Nuhu Ribadu an ka soka ba, Ardo an ka soka.
Na rance da Allah babu wani ɗa da ɗiya mace ta tsuguna ta haihuwa arewacin Najeriya da za mu fahimci yana zalunta wannan al'umma mu kama baki. Don haka magana za a yi ma ni wallahi bai iya magani na. Wallahi gobe a cewar haka ina cikin kabari ni buƙata ta ta biya, don ba wani abu da ni gani wanda nika ganin ba daidai na ba wanda ban iya magana akai ne, babu shi. Amma abin da ya kamata ku gane shine Turji an aika mai sako, kuma shi da kai ne ya hito ya huɗu an aika mai sako, kuma ya yi da sako ya ce dan sako na duk duniya ta ji wannan. Amma kun san abin mamaki? Abin mamaki a samu malamin addini da ƙarya. Sai yan siyasa sun kasa malamin yayi ƙarya. Kun san ƙaryar da yayi? Sai ce Turji yayi ni? Turji yayi saranda. Muku ga ana ta yaɗawa ba? Turji ya aje makamai. Turji bai aje makamai ba. In kuma akwai wanda ya ce Turji ya aje makamai, shi hito da shi da Murtala Bello su tattauna akan matsalar. Kusa abin da ka faruwa? Su fa waɗannan da an riƙe da kujerar tsaro, wani abu ya faru, an ka tura an ka zo da nuhin a kai ma Turji hari. Kun san abin da ya faru kwanan baya wanda Turji ya kashe su Bashari Maniya? Operation na an ka shirya, su kansu waɗanda sun ka kai operation ɗin, Murtala Asada ya tattauna da su ya faɗa musu kuskuren su. Ka san kuskuren da sun ka yi? Ɗan ta'adda bai da amana. Dama faɗa suka yi tsakaninsu da Turji, Turji ya kashe dullu mai gidansu, sai sun kaga ba su yi ma Turji, sai sun ka ce sun tuba, amma ba su ba da makamai ba. Murtala Asada ya ta faɗa haka ko bai faɗi ba? Shi marigayi Bashari ma ne yana da ƙane uwarsu guda ubansu guda da ake kira ɗan mai gari, shi yana can daji, sai kwashe makamai ne ya bashi. Don haka ya ce ya tuba. Nan Sakkwato an ka sai musu gida, gidan na san shi kuma na yi ta bayani akan suna nan Kasarawa. Kuna fahimta? Don haka sai an ka kama mi yana tare da jami'an tsaro. Wannan operation din da za a yi, sai ya kira wasu ɗaiɗaiku ya kwaɗa musu, ina da voice ɗin da ya tura musu. Kuna fahimta? Ya ce musu za a hito operation, don haka a faɗa ma wani da wani su kauce. Su shi kawai waye ka son a kashe wanda ya ka faɗa da shi. Don haka su ko sai sun ka faɗa ma sauran ƴan uwansu, an kai musu kwanton ɓauna. To wannan operation da an ka zo, shi Turji ya yi musu kwanton ɓauna ya kashe su. To kashin da ya musu ya amshi wasu makamai hannunsu. Kun san abin mamaki? Su Malam Nuhu Ribadu da shi wannan sanatar da kun ga mutane na rawar jiki kamar ƴan taurewa an soke shi. Kun san abin da ya dame su? Makaman da Turji ya amsa ga waɗannan mutanen. Shi yasa kun ka ji ana haɗin waɗanda an ka ba makamai na ƙwarai sun ka kasa, balle ku wai a nuna muku ƴan ta'addar ƙarfi gare su ba a yi musu. Na rantsi da Allah ƙaryata. Akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa. Don haka ana son a amso makaman, sai an ka yi magana da Turji za a turo mai shi na an ka zo. Zuwan farko da sun ka yi, an ka tallabe su, an ka tahi da su har wurin Turji. Bayan an zo an ka tattauna da shi, ya ɗauki bindiga guda cikin bindigogin da an ka amsa da su Bashari Maniya wanda suka azawa ga mota, ya kwara basuwa irin da ga an nuna wai, amma sai ga malamin addini wai an tattauna da Turji, wai cikin condition ɗin da an ka basuwa har ya fara ba da makamai ne.
Wannan zaman muka saurare su, suka yi nasu bayanai, aka yi respond, aka ba da abin da za a bayar a matsayin condition na yadda za a yi a samu zaman lafiya. Ciki aka yadda cewa dole su fara ba da wasu makamai a matsayin su yadda cewa da gaske suna so a yi sulhu a zauna lafiya. Kuma alhamdulillah sun bayar.
Akwai makaryaci irin wannan? Akwai makaryaci irin wannan? To su baka abin da za su baka. Kuna fahimta? Don haka makaman su Bashari Maniya da sauran jami'an tsaron da an ka zo Turji ya kashe, suna aka bi da amsa, suna an kai zuwan farko, an kai zuwa na biyu, babu maganan makaman Turji. Sannan yanzu ku ji abin da ya faɗa. Wai sai ce tun da sun kai wannan zuwa Turji bai koma kashe kowa ba.
Kuma daga ran da muka je aka yi wannan zaman, suka ce sun yadda duk wanda ke gona ya shigo ya noma, ba za su sake taɓa kowa ba. Babu inda wani rahoto ya sake fita cewa ga wani ya tafi.
Don Allah ya ci amana al'umma ko bai ci amana al'umma ba? Ya ci. A'a, ai ba ra'ayi ne na ba, su da an riƙe da kujerun tsaron su ka ce mai a ce kaza, shi ko ya taho ya ce kaza, saboda su ba su bambanta shi da akukuturu ba. Abinda an kai mai talqini shi zai tahowa ya faɗi. To in baka sani baka sani ba, ku yi sati guda da zuwa ba, mota ta tashi da Shinkahi koma tana ɗauke da muturan 26, ta taso ta kawo nan gada Kuceri, kahin a kai wanzamai haka Bello Turji yasa an ka kwanta ma motar nan, an ka buɗa ma wuta, an ka kashe mutum takwas ciki, mutum 18 sun ka jikkata, an ka ɗauke su an haƙe su asibiti. Akwai motoci guda biyu su ma ya kwashe yayi daji da su. In baka sani ba, bincike mutanen Shinkahi su baka labari. In su Nuhu Ribadu, su Shehu Buban da kuke kariya sun yi muku ƙarya, sun ce muku ai Turji ya kiyaye alƙawali, ka bincika ka jiya. Sannan da shekaran jiya da jiya har yau sai da Bello Turji ya kashe mutane. Har yau ɗin nan sai da Bello Turji ya kashe mutane. Nan Isa akwai Yusuf mai caji, da Isa ya tashi zena Shinkahi, Jiya da sahe aka Bello Turji yara ne sa yara ne sun haka shi sun haka shi. Gawa ce na nan yanzu haka ba a ko gama magana ta'aziyya ba gida ne, wai ga wani yana ce ma duniya wai Bello Turji ya kiyaye alƙawari to ranar da sun kai bai koma komi ba saboda ya hi kowa zama babban baɗi. Don Allah akwai matsala ko ba matsala? Na nuna muku shi ma wani bawan Allah da ake kira Alhaji Muhammad Sani. Kun sa abin da ya faru, Alhaji Muhammad Sani Suleiman, aka su Turji sun ka tare shi, shi ma sun ka halbe shi. Ga malami nan cikin Marnona, Malam Isiyaka Marno, malamin addini. Don abin mamaki wai shi wannan malamin shi na wai ya hito yana cewa ta'addancin 'yan sa kai ya hi ta'addancin 'yan bindiga.
Ko ka san cewa yanzu abin da bincike ya tabbatar, ka san ta'addancin da 'yan sa kai ya fi ta'addancin 'yan bindigan nan?
Su an tanadar da su ne su samar da tsaro.
Su da aka sa tamar da su don su samar da wa tsaro. Amma ka san cewa ta'addancin 'yan sa kai yanzu ya zarce ta'addancin 'yan bindigan nan?
Da hujja.
Na rance da Allah ko shi ya san ƙarya ya kai. In ka ambaci 'yan sa kai sun kashe mutum biyu cikin gari, wallahi sai na ambata ma mutum 50 da 'yan ta'adda sun kashe garin nan. Amma saboda rashin sanin Allah, wai ta'addancin 'yan sa kai ya fi nami, ya fi na 'yan bindiga. Kun san dalili? Ba abin mamaki na ba. Akwai wasu da an ka ɗauka cikin harkar sun buɗe wa da aikin yake. Su Nuhu Ribadu sun yi wannan kwamiti na don a yi musu aiki. Saboda haka ake taro lokaci lokaci Kaduna suna ba da 200,000. Duk wanda ka ga yana zanzana wallahi 200,000 na sha kariya. Don Allah in malami ya koma don 200,000 yana iya rufe idanu ya ƙi gaskiya bai lalace ba. Don shi manzon Allah ya ce ku yi gaugawa zuwa ga ayyuka na ƙwarai. Akwai fitinu kamar yankin dare mai duhu. Mutum zai waye gari yana mumini kafin marace ya zama kafiri, ya kai marace yana kafiri kafin safe ya zama, ya kai marace yana mumini kafin safe ya kafirta. Shahid a cikin hadisin sai manzon Allah ya ce ya bi'u dinahu bi aradin min ad-dunya. Ya yadda ya sayar da addini ne da 'yan taskoki na duniya. Na rance da Allah sun Nuhu Ribadu sun yi ganin girman 'yan kaniwar da su. Shekaran jiya an kai taron tsaro cikin Kaduna, wallahi ko gayyata su ba a yi ba, saboda su a wurin su ba su da bambanci da bambaɗa, ba su ɗauke su da muhimmanci ba. Amma wai akan waɗangana zaka zo ka ci mutuncin ɗan uwanka abokin addini, wai ya taɓa Shehu Buba, Shehu Buba ne taɓa ba danga ne taɓa. Muna roƙon Allah ya kare su, Allah ya kare su. Murtala Asada yana huɗu yana maimaita sun san inda Turji yake. Akwai malami da an ka ɗauka na ɗariƙa sun ka sa shi cikin harka, an ka zo an ka yi zama da shi, duk duniya ta je shi ya hito ya ce manya da an riƙe da kujerar tsaro sun ka gayyace su, su matasan malamai tare da waɗannan malaman, an ka ce abin da aka so su tahi su yi shine su wanke 'yan ta'adda, su ce ba 'yan ta'adda na ba. Su Bello Turji da hakashin mutane a wanke su a ce zalunta su an kai.
Da ya kamata su taimaki harkar tsaro ne, amma suka gayyace mu matasan malamai waɗanda suke da murya in sun yi magana ana saurare. Muna da yawa aka tara a wata jiha a cikin ƙasar nan. Abinda ake so mu yi, abinda ake so mu yi shi mu fito mu gaya wa duniya cewa Fulanin nan 'yan ta'adda na daji, abinda yasa suka ɗau makamin zalunta su ake, don haka kar a ga laifinsu sosai, zalunta su aka riƙe shi yasa har suka ɗau mataki. Na ɗaya kenan, mu yi orientin al'umma akan wannan. Na biyu, mu ta kira wa gwamnati kar a yaƙe su, a kira wasu a yi sulhu da su, manyan su ma, manyan masu kashe mutanen a ba su mukamai. Na uku, a lokacin da muka yi taron, gwamnanmu na Katsina ya samar da wannan ma'aikatan na 'yan sa kai, ya yi training ɗinsu, an ba su makamai da motoci don su taimakawa harkar tsaro. Aka ce mu yi ta wa'azi, muna jan hankali cewa abinda gwamnan Katsina ya kuskure ne, don kar ma wasu gwamnoni su yi koyi da shi. Aka ce mana a lokacin an ji labari gwamnan Zamfara yana ƙoƙari zai yi, da aka mu yi ta kiraye kiraye shi ma na Katsina a ce abin da ya kuskure ne.
Aikin da an ka ba su kenan a ce zalunta su an kai, bayan zalunta su an kai a ce kuma ka a yaƙe su. Don haka a kira wasu a ba su mukamai. Allah ya ji kan babban malami ba don ya mutu ba, shine wa Malam Bello Yabo. Yana nan da rai ne bai mutu ba, yace wallahi kariya yan ta'addana akai. Ni addalili yace don an neme shi wallahi shi taho ai kariya, yace wallahi ko uba ne abai da gaskiya bai shiga wurin kariya ce.
Nan ka gano kariyar su ake yi, ba wai sun ake nufi ba, kariyar su ce ake yi, kuma mun san masu kariyar.
Don sun yi gaba gare mu mun jiya. Kuma mu ma an taya mu an nemi mu zo mu yi kariya. Ya zan kare mai laifi? Na rantse da Allah ko uba na ya laifi ba zan kare shi balle wani. Ya zan kare mai laifi?
Ku zo ku kalubalance shi. Magana tana nan don shi ma yayi addu'o'i ya ce waɗannan da annan suna ba 'yan ta'adda kariya, muna roƙon Allah ya tarwatsa su. Kuma ku ce amin.
Ce mu musulmi waɗanda aka samu wani mara imani yana kariya da su da masu kariya su, duk Allah ya ɗebe musu albarka. Duk wanda aka kariya wanda bishin Allah ya ɗebe mai albarka. Wanda kashe duk aka kariya, ka kashe yaro ƙarami musulmi ka jira makaranta kuma daga aka kariya saboda rashin imani. Waɗanda aka kariya, waɗanda aka ce sai mai sulhu da su, mai sulhu da su, su babu ne su babu ni za su babu muke sulhu da su.
Allah shi isan ma al'umman musulmi. Don haka Murtala Bello yana jira ko manzon Allah ya gama magana cikin hadisi ingantacce, hadisin Aisha. Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza arada Allahu bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidqin. In Allah na nufin alkhairi ga shugaba sai ya sanya mai wazirai majibinta ne waɗanda suke mutanen kirki, shine ja'ala lahu wazira sidqin. In nasiya zakarahu, in ya manta sai su tunatar da shi. Kuna fahimta? Wa in zakara a'anahu, in kuma ya tuna sai su taimake shi. Kamar Bola Tinubu, sai wazirai ne su ce ka ji tsoron Allah, gashi dai ana samun yan matsala Benue, ka tahi ka ba da tallahi, ka tura matarka, an samu matsala Zamfara, an samu Sokoto, an samu Katsina, an samu ina, baka zuwa baka tura kowa, kuma kullun kashe mutane akai, kullun waɗanda ka ɗauka suna ta cewa za a yi za a yi, ga mutane na ana ta kare su kullun. Ja'ala lahu abu wa in zakara a'anahu. Sai manzo Allah ya ce wa iza arada bihi ghayra zalika, in Allah na nufin wani wannan da shugaba, ja'ala lahu wazira su'in, sai ya sanya mai miyagun wazirai, irin waɗanda miyagun masu kabilanci, tunda suna hilla ne wasu yadda a yaƙi hilla ne ba. Don haka duk hanyar da za su bi sai sun, wallahi yana cikin muna huccin daga can arewacin Najeriya, tunda muna Hausa Fulani dole sai an kare ta'addancin Fulani. Wai abin da aka son a nuna, wai su Turji da hakashin mutane, wai hudan manoma na da makiyaya. Don Allah sun ci amana mu ko su ci amana mu ba? Ku zo ku haɗa mana suwa an makiyaya, suwa an manoman da su Bello Turji ka faɗa da su. Su wallahi ƴan ta'addana, kuma na haɗa muku kowa ba su bari. Za su kashe mace, su kashe namiji, mace da cikin su farki cikinta su fitar da ɗa, wai a samu wani wai saboda rashin sana Allah wai waɗannan zai kariya. To abin takaici wai sai malamin yana cewa wai yayi gaba da gaba da Turji, wai har ya faɗa mai cikin ayyukan da suka yi akwai abin da ba daidai ba.
Kuma mun tashi a gabansa mun faɗa masa cewa a ji tsoron Allah, akwai ababen da ake wanda ba daidai ba ne.
To zo ka faɗa mana wani addinai kenan. Wai akwai abin da ba daidai ba. Shi yasa kun haga an zo wani taro su ba su yarda da sa kai ba Najeriya ko
Maganar 'yan sa kai a Najeriya ba mu yarda da ita kuma za mu yarda da ita ba. Saboda ban
ba za su to amma ku yarda ta'addanci Najeriya. Ba ku yarda da sa don Allah mu sababar da sa kai. Abin da ya sababar da sa kai ta'addanci, in babu ta'addanci akwai maganar sa kai. Don haka kowa ya zama ɗan sa kai. Kira na ga mutanen Zamfara da mutanen Katsina da mutanen Sokoto, duk wanda ya ga Bello Turji wallahi shi halbe shi. Duk wanda ya ce a bar Bello Turji ya taho shi yawo ya koma, ku ce shi kawo uwa te a yi ma abin da Bello Turji yawa uwayen mutane. Munan cikin masallaci yayi rafin ɗin mata. Kowa ya san mota su kutum da yara ƙanana da mata da maza ya kunna mata wuta. Kuma Turji ba tuba ya ce zai yi ba, miya illa inda tuba zai yi ya miƙa wuya ya dawo ƙarƙashin gwamnati. Kun san ko lokacin da kuka ga wannan malamin hudan ƙwairon Kaduna yana magana cewa wai ko baka yahe ba Allah zai yahe, wallahi ba Janar Buhari ya nuhi ba. Wa ya nuhi? Su Bello Turji ya nuhi. Shi dai tunda an kire shi an ce ga harka idanu ruhi ko baka yahe, to akwai raddul mazalim. Akwai raddul mazalim ko ka ki ko ka so. Kuma wallahi ni ba babu abin da ni hagudu. Ni abin da nika cewa Malam Nuhu Ribadu ka ƙara farashi 200,000 ba su taron guguwar Murtala Asada. Waɗanda da haka ba 200,000 ka ƙara musu ka kai su 500,000. Kun sa abin mamaki? Ƙananan mallamai ciki 200,000, waɗanda adda jan wuya wai su a 300,000. Kenan sai sun yi shekara guda ba a ba su abin da an ka ba ƴan ƙwallo guda ba. Kuma suna annan suna ko hamma bi mu maslaha al'umma, sai mu ce wallahi akara maka Allahu ƙarya haka. In maslaha al'umma wallahi yau da an bar ba da kuɗin nan babu mai komawa taron nan. Babu mai komawa taron nan. In ko an ce haka to a jaye maganar kuɗin. Muna roƙon Allah kuma sun don Allah shekaran jiya akwai wanda ni ambaci suna ne nace dan ta'addana. Akwai wanda ni ambaci suna ne? To mara sun ko taho ya jingina Shehu Buba da ta'addanci, ɗauko kaset ɗin ka nuna inda nace wani ɗan ta'addana. In kana son ka san waɗanda sun ka zarge shi, bincike gwamnatin Bauchi. Petition ta rubuta su kutun wurin DSS cewa tana zargi ne. In kana so sai in bijiro ma da abubuwan. Akwai magana?
Muna roƙon Allah waɗannan azzaluman Allah ka kare su. Muna roƙon Allah waɗannan azzaluman, ya Allah, duk wanda ya hana a yaƙi 'yan ta'adda don ɗai shi yi musu mahita, Allah muna roƙon ka haɗa shi faɗa da su. Allah muna roƙon ka haɗa shi faɗa da su. Ya Allah, duk wanda ya sa an ka dakatar da 'yan sa kai Katsina don kar su kashe 'yan ta'adda, ya Allah ka jarabe shi da musiba. Ya Allah, duk wanda ya dakatar da mutanen da aka son su yaƙi 'yan ta'adda Zamfara, Allah ka jarabe da musiba. Ya Allah, duk wanda ya dakatar da waɗanda aka son su yaƙi 'yan ta'adda Sokoto, Allah ka jarabe da musiba. Ya Allah, waɗannan mutanen Allah ka kare su. Allah ka jarabe su da haɗarin jirgi. Allah ka sa duk inda mutum biyar sun ka taru tsoro suka ji. Akwai magana na soki Nuhu Ribadu. Alright, NSA zai na rance da Allah ni ban raba NSA da takalmin da nika takawa ba. Wallahi na hijin tsaron takalmin, ni ba wai a kama ni nika so ba, ni sun nika a halbe ni. Ku kuna tsammanin in ba don da wallahi wasu abubuwa ban buɗe suna, kuma insha Allah an kai inda za a buɗe. Kai, Allah ka ɗebe wa mallamin hada albarka. Duk inda mallamin hada yake, Allah ka ɗebe mai albarka. Na ambaci wani, duk wanda ya ce da shi ake, da shi ake. Don haka duk wanda kun ka je yana kun baki, wallahi 200,000 na shi kariya. Waɗanda an masu hankali cikin su, waɗanda su dama su an sun ɗauka cewa gaskiya aka mi suna, duk wanda an ka tuntuɓa, kuna gani ga Murtala Asada yana martani, ce a'a, mu gaskiyan magana inda addini na, amma dan ya soki Shehu Buba, Shehu Buba sahabi na. Ko haɗa ma Shehu Buba ya aji kujera in bai son a so kai. Ko haɗa ma Nuhu Ribadu ya aji kujera in bai son a so kai. Ya Allah, ga turu zan birni na, Allah ka kare su. Ya Allah ka kare su. Ya Allah ka kare su. Allah ka isan ma jami'an tsaron da suka tura ana kashewa. An kashe jami'in tsaro DSS da soja da police, wallahi waɗannan adadin su. Ashe wai makirai duk wannan abin da aka yi, wai ashe wai sun san hanyar da suka bi su zo su gana da Turji. Sun ka wahalshe mu, mun kai ta maganganu, mu mun san inda Turji yake a taho, ashe manyan banza. Sai yanzu Allah ya tashi tona musu asiri, Allah ya ƙara tona muku asiri. Don haka kai mallam mai cewa Turji ya aje makamai, wallahi wannan magana ƙarya ta kai. Mai cewa Turji ya aje makamai, ƙarya ta kai. Ga dalilai na, babu lokaci, amma mutanen Shinkahi su yi hukunci. Yanzu haka 'yan garin Shinkahi suna hannun ɗan ta'adda Bello Turji, suna hannun ɗan ta'adda Bello Turji. Cikinsu akwai Maniru. Manirun nan da ake magana an kai kuɗin fansa, kuma wallahi Bello Turji ya riƙe shi. Kuna fahimta? Akwai Nura, an kai kuɗin fansa, wallahi Turji ya riƙe shi. Akwai Kabiru, an kai kuɗin fansa, Turji ya riƙe shi. Akwai Muhammad, an kai kuɗin fansa, Turji ya riƙe shi. Akwai Zainab, an kai kuɗin fansa, Turji ya riƙe ta. Akwai Jummai, an kai kuɗin fansa, Turji ya riƙe ta. Wallahi duk waɗanda ƴan Shinkahina. Wai kawai wani ya to ce muna mu wai suna girmama malama, suna girmama ka tunda ka ce ta'addanci ƴan sa kai sun hina su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Tabbas a maganganun Sheikh Murtala Bello Asada akwai ƙanshin gaskiya a ciki, musamman ta yaya za a ci wai gwara 'yan bindiga da 'yan sa-kai. Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai, idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.